أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين ومن اتبعه إلى يوم الدين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. Assalamu alaikum. Wannan shine karatunmu na kashi na biyu a cikin Sahihu Muslim, inda za mu tashi akan wannan hadisi, wanda mun kwana akan hadisin da yake bayani akan imani. حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير، حدثنا محمد بن بشر، حدثنا أبو حيان التيمي بهذا الإسناد مثله. Wannan hadisi ya zo da isnadi misalin wannan hadisi da ya gabata, da yake nuni akan cewa imani da Allah, imani da kaddara, yi imani da ranar tashar kiyama. Gaira anna fi riwayatihi, sai dai a ruwayan wannan hadisi ya saba da wannan, inda yake cewa idza waladatil amatu ba'alaha, idan mace ta haifi ba'alaha, mijinta, ya'ani abin da yake asarariya, ma'ana kwarkwara, wannan kenan, ma'ana mijinta wanda yake saduwa da ita. To wannan yana daga alamar tashin kiyama. Lokacin da ya zamanto mace ta zamanto ta fi ƙarfin mijinta a cikin gida, abin da take so shi za a yi, to wannan yana daga cikin alamar tashin kiyama wanda Annabi ya siffanto mana. Mata su zamanto su ne ke juya akalan gida, abin da suke so a cikin gida shi ake yi, abin da ba so kuma dole a bari. To duk wannan yana daga cikin alamar tashin kiyama da shugaba Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya siffanta mana. حدثني زهير بن حرب، حدثنا جرير عن عمارة وهو ابن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة قال يا فدا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من ذا الله يا فدا سلوني كتنبيني فهابوه أن يسألوه. Annabi ya ce sahabbai su tambaye shi, sai suka ƙi su tambayi manzon Allah. Fa ja'a rajulun, sai wani mutum ya zo, fajalasa, sai ya zauna inda rukubataihi, nan ga gwiwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, ya faɗa, ya Rasulullah, ya ce ya manzon Allah, mal islamu, menene musulunci? Qala, annabi ya faɗa, la tushriku billahi shay'an, ya ce musulunci kake shirka da Allah da komai, wannan shine musulunci kawai. Wa tuqimu salata, bayan baka yi shirka da Allah da komai ba, wa tuqimu salata, ka da sallah, wa tuti zakata, ka ba da zakka, wa tusuma ramadana, sannan kai azumin watan Ramadan. Qala, ya faɗa, sadaqata, ya ce kai gaskiya. Qala, ya faɗa, ya ce ya Rasulullahi, ya manzo Allah, mal imanu, to menene imani? Wannan kaga shine tambaya na biyu da shi wannan mutumin ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, ya faɗa, an tumina billahi, imani to kai abin da ake nufi da imani, kai imani da Allah, wa mala'ikatihi, kai imani da mala'ikun Allah, wa kitabihi, da littattafan da Allah saukar daga sama, wa liqa'ihi, kuma kai imani da zaka haɗu da Allah, zaka mutu kuma zaka haɗu da Allah, Allah zai ma hisabi, wa rusulihi, kai imani da manzannin Allah su 124,000, dukkan imani da su. Wannan yana daga cikin imani. Wa tumina bil basi, kuma kai imani da tashin alƙiyama, Allah zai tashe ka kuma zai ma hisabi. Wa tumina bil qadari, kuma kai imani da kadara kulli, dukansa. Ƙala, sai shi wannan mutum ya faɗa, sadaka ta, ce kai gaskiya. Ƙala, ya faɗa, ya ce ya Rasulullahi, ya manza Allah, mal ihsanu, menene ihsani? Ƙala, annabi ya faɗa, an takashallaha, ka ji tsoron Allah, ka annaka tarahu, kaman kana ganin Allah. Duk abin da za ka yi ka riƙa jin tsoron Allah kaman Allah kana ganin shi. Innaka, ya ce in kai lan takun tarahu, kai in baka ganin Allah, fa innahu yaraka, Allah shi yana ganin ka. Ka sani kai in baka ganin Allah, to shi Allah na ganin ka. Wannan shi ne. Kala, ya fada, sadaka ta kai gaskiya. Kala, ya fada, ya Rasulullah, ya manzo Allah, mata ta qumu sa'atu, yaushe ne tashi alƙiyama za ta tsaya? Kala, ya fada, mal mas'ulu anha bi alama min sa'ili, ai shi wanda ake tambayo bai zamo yafi mai tambayan shi sani ba.
Wasu da suka yi ce amma da sani zan zartar da kai ana sharaɗa ga alamomin tashin alƙiyama. Yace idza ra'aita almar'ata talidu rabbaha, idan ka ga mace ta haifi rabbaha, ubangijinta, wa zalika min ashradiha, wanne daga alaman shirin tashin alƙiyama. Lokacin da ga mace ta haifi ubangijinta, me ubangijinta? Mijinta. Lokacin da ga mace ita ke juya mijinta, sai abin da ta ga dama shi take yi, ta yi abin da take so, ta ƙi abin da take so, lokacin da take so, a lokacin da ta ga dama, kuma miji na kallo kuma yana ji. Annabi ya ce to wannan na shirin tashin alƙiyama. Idan muka duba wannan hadisi na manzon Allah a wannan zamani da muke ciki, duk wannan abu ya bayyana. Mafi yawan mazaje a gidajensu, gidansu ya fi ƙarfinsu, abinda matan suke so shi suke yi. To kaga mun kawo wannan lokaci da annabi yake magana akan shi. Kaga wannan alama tashar kiyama ta bayyana. Wa idza ra'atil huffatu alqurratu, idan kaga alhuffatu waɗanda suke tafiya babu takalmi, alqurrata suna tafiya a tsirara, jikinsu, sutura jikinsu ba ta iya rufe jikinsu, al'aurarsu. Alsummu wanda suke bebaye, albakama masu manya-manyan dabbobi, suna riƙe manya-manyan raƙuma, ana suna riƙe, suna kiwon dabbobi manya-manya. Mulukul ardi suka zama su ne sharakan ƙasa. Wa zalika min ashrada, wannan yana shirin tashar kiyama. Duk lokacin da kaga makiyaya wanda suke su ne suke kiwon manya-manyan dabbobi a dazuka, yanzu kuma suna tafiya ba su damu da al'auransu ba, sun zamo su ne shugabanni a cikin al'umma. To wannan yana daga shirin tashar kiyama. Sadaqata rasulullah, wannan alama ita ma mun ganta ta bayyana. A wa idza ra'aita ra'a al-bahami, idan kaga masu kiwon manya-manyan dabbobi ya tadawaluna, suna tsawaitawa fil bunyani a gidaje, suna yin dogayen benaye, manya-manyan dogaye. To a gini nan zai iya zamantowa a gini na zahiri, gini wannan manya-manyan benaye, kuma zai iya zamantowa a gini wanda zai kasance a'a gini irin kaga mutumin daji ya sa manya-manyan sutura, shine da manya-manyan sarƙoƙi da manya-manyan wayoyi. To wannan shi ma ne. Kaga sadakata rasulullah, duk mun ga waɗannan. A fazalika min ashrada, wannan yana shirin tashi alƙiyama. Fi kamsin abu biyar min gaibin na daga gaibi ne, la ya'lamuhunna illa Allah, babu wanda ya san wannan abu sai Allah. Abu guda biyar gaibi ne, babu wanda ya san sai Allah. Sun makara sai rasulullah ya karanta wannan aya, inna Allah indahu ilmu sa'a, Allah a wurin shi ne sanin tashi alƙiyama yake. Kaga wannan kalma da ce indahu, lamirin na Allah ne, Allah shi kadai ya san lokacin da za a tashi alƙiyama. Wai ne zai da gaisa, Allah shi ke saukar da girgije, Allah shi ya san lokacin da girgije ya saukar da lokacin da za a yi wa. Wa alamu ma fil arhami, Allah kuma shi ya san abin da ke cikin mahaifan mace, me za ta haifa, namiji ne ko mace ne, yan biyu ne. Wa ma tadri nafsun ma za ta tasibu gada, kuma ita rai bata san menene za ta aikata gobe ba. Wa ma tadri nafsun bi ayyi arlin tamut, kuma ita rai bata san a ina ne za ta mutu ba, a wani gari ne za ta mutu. Inna Allaha alimun kabir, Allah masani ne ba labari. To kaga a wannan aya idan muka duba inda Allah yake bayani akan wannan gaibi guda biyar, to guda ɗaya Allah ya riƙe a hannun shi, shine babu wanda ya san shi sai ilimin sa a sashen kiyama, babu wanda ya san wannan. Sai sa kaji lalimi ya ce inda ya fara da wannan ya ce inna Allaha indahu ilmu sa'a, ya ce Allah a wurin shi ne ya sanin tashi alƙiyama. Amma kaga sauran bai ce inda hu ba, ya ce wai da gaisa gaisa wai alam ma, saboda wannan gaibin sauran guda huɗu Allah ya ba bayinsa, ya sanar, ina sanar da wasu da kuma cikin bayinsa. Sai ga masana kimiyya sai ce za a yi ruwa gobe, kuma sai ga an yi ruwa. Sai ga masana na kiwon lafiya sun ce mace za ta haifi namiji ne, kuma sai ga namijin aka haifa. Sai ka ji sun ce a za a haifi yan biyu ne, rana kaza za ta haifi, kuma sai a haifa ranar. To ai shi ma gaibi ne aka suka sani, an gane ko? Sai ka sun ce a wannan macen namiji ne, a wannan yan biyu ne, kuma sai ga haka ne. Sai ce rana kaza za a haifa, kuma haihuwa ranar. An gane ko? Haka kuma wa mata di nafsun ma za ta tasibu gada, rai bata san me za ta yi gobe ba. Sai ka ga in ka je wurin wasu masana alƙalma na ramli sai su ce to gobe za a yi kaza, za a yi kaza, ko kuma gobe kaza za ka yi, za ka kaza, kuma ga abubuwan sun tabbata. An gane ko? To wannan shine. Wani ma in ka je wasu daga cikin bayan Allah, Allah na sanar da su wane zai mutu gobe, wane zai yi kaza, sai kuma ga Allah abin ya tabbata. To wannan yana daga cikin abubuwan da yake gaibi ne, amma Allah yana sanar da wasu daga cikin bayinsa. Duk waɗannan duk gasu nan muna gani sun bayyana. To abin da ake nufi a nan wajejen, a waɗannan gaibi, wasu wani Allah, Allah yana sanar da Ɗaiɗaiku daga cikin bayinsa. Sai dai bambancin shi alƙalma na malamai na ramli da wahayi, shi wahayi bai canza. Shi ko malamin ramli zai iya ga maka ce za a yi kaza, za a yi kaza, kuma abin ya canza. Amma shi wahayi bai canza. In Allah ya ce ma annabi kaza ne za a yi, to wanda ya tabbata. Amma alƙalma kana iya za ga abu kaza ne kuma abin ya canza. Ko wannan masu kimiyya sai su ce mace namiji za ta haifa, kuma ana iya lokacin haihuwa kuma ya ga mace ce. Ko a'a, suna iya cewa jibi za a yi ruwa, ko za a yi ruwa lokaci ga, ko za a yi sanyi a wannan shekarar, kuma sai ga an saba wani al'amarin, kuma kaga ya tabbata kamar yadda suka faɗa. To bambancin nasu da na wahayi kenan. Shi na wahayi bai saba wani annabi ya faɗi magana ya ce za a yi kaza gobe, to bai canzawa. Amma su nasu yana canza, don ko nasu ba wahayi bane, amma ilhamiya ce. Nasu ana ce mata ilhamiya. To ilhamiya bata kai wahayi ba. Shi wahayi yana zuwa ne da abin da Jibril ya zo, shi kuma wahayi wani abu ne wallamnahu min ladunna ilma, daga Allah ne ke sanar da bawan shi wani abu daga ciki. To in ya zama ilhamiyan nan ana iya canza ta, yadda aka sanar da shi a ilhamiyan kuma sai a canza ta saboda wani iko na Allah. To wannan kenan. A sun maƙala ya faɗa, sun maƙalar rajulu, sai mutumin ya faɗa, faƙalar rasulun sallam, manzo Allah ya faɗa, sai ƙala ya faɗa, sun maƙamar rajulu, sai mutumin ya miƙe. Faƙalar rasulun sallam, manzo Allah ya faɗa, rudduhu alayya, ku dawo min da shi. Faltumisa, sai aka neme shi, falam yajidu, ba same shi ba. Faƙalar rasulun sallam, manzo Allah ya faɗa, haza Jibril, wannan Jibril ne, arada yana nufin an yu'allimu, ya tu'allimu, kusan addini, izlam tasaluhu, idan ku ba ku tambayo ba. Babu ya zo rabi mana bayanin salawati, bayanin sallola, allati ya arhadu arkanin Islami, wanda sai sallola yana daga ɗaya daga cikin rukunin musulunci. حدثنا قتيبة بن سعيد بن جميل بن طريف بن عبد الله الثقفي عن مالك بن أنس فيما قرئ عليه، ga abin da karanta gare shi, an Abi Suhaili an abi ya so gababansa, annahu cewa shi sami'a Dalhata bin Ubaidillahi, ya ji Dalhata bin Ubaidillahi ya kule yana faɗa, ja'a rajulun, wani mutum ya zo, ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi mutumin min ahli Najdin, yana daga cikin mutanen Najdu. Sa'irur ra'asi, mai tsefaffen gashi, gashi shi ne a miƙe. Nisma'u da wuya sauti, muna jin ƙaran muryansa, wala nafqahu ma yaqulu, amma ba ma fahimta abin da yake faɗi. Hatta da nami Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, har ya kusanta da shugaba Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allah ya tabbata gare shi. Fa iza huwa yasalu, ashe shi mutumin yana tambaya ne anil islam, akan musulunci. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya tsira da aminci Allah ya tabbata gare shi ya faɗa, kamsu salawatin fil layli, fil yawmi wal layli. Zaka kana tambaya kan musulunci, to musulunci fa zaka yi sallola biyar a cikin rana da dare. Ma'ana zaka yi azhar, kaga sallar rana ne, za a yi la'asar, sallar rana ne, sannan za a yi magarba, sallan dare ne, sallan isha'i sallan dare ne, sannan subahi wani lokaci ta zamo cikin dare, wani lokaci ta zamo da rana. Faƙala ya faɗa, hal alayya gairu hunna? Ya ce to Rasulullahi, bacin waɗannan sallola akwai wani abu? Ƙala ya faɗa, la, ya ce babu wani abu, illa an taɗawa'a, sai dai in za ka yi nafila. Wasu ya mushahar Ramadana, sannan za ka yi azumin watan Ramadana a lokacin watan Ramadan. Faƙala, sai mutumin ya faɗa, hal alayya gairuhu? Yanzu bayan wannan, Rasulullahi, akwai wani azumi a kaina? Faƙala ya faɗa ya ce, la, babu wani azumi a kanka, illa an tadawwa, sai dai in za ka yi nafila. Wa zakara lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zakata. Bayan annabi ya lissafa mai sallah da azumi, sai ce mai to za ka yi zakka, za ka ba da zakka. Faƙala ya faɗa, hal alayya gairuha? Sin bayan zakka akwai wani abu kuma na sadaka da zan yi? Ƙala ya faɗa ya ce, la, illa an tadawwa, sai dai in za ka yi nafila, ma'ana sadaka na nafila kenan. Ƙala ya faɗa, fa da barar rajulu, sai mutumin ya ba da baya, huwa ya ƙuli, yana faɗa, wallahi, ya ce na rantse da Allah, la azidu ala haza, ni ba zan ƙara akan haka ba, akan waɗannan abubuwa da annabi ya faɗa, sallah biyar, azumin watan Ramadan, ba da zakka. Ya ce to ni ba zan ƙara akan komai ba, wala an qusu minhu, ba kuma zan toye akan haka ba. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da mincin Allah ya tabbata gare shi faɗa, kada aflaha, hai, wannan ya tsira in sadakan yi gaskiya. A wannan magana da ya faɗa, in har ya tsaye da waɗannan abubuwa, to saboda haka ya tsira. Wannan kenan. Saboda haka idan mutum ya tsaye da waɗannan sallola yadda ake yi, Da yadda Annabi ya lissafin su, da yadda ya siffanta su, to mutum ko bai ƙara daga wani nafila ba, za su kai shi aljanna. Sai dai abin da malamai suke faɗi, ita sallola na farilla da azumin farilla shi kamar asalin dukiya ne, shi kuma nafila shi ne riba. To kaga idan kana juya asalin dukiya, in ba riba, dole wata rana za ka ga an taɓa kuɗin. Idan mutum ya tsaya akan waɗannan bayin nafilfilu, to wata ran dole sai kaga an samu na ƙasa a cikin farillan. To amma ana yin nafilfili shine kamar riba. Waya hafizul mafaruri ra'asul mali wan nafil rifuhu bihi wali, inji mai dan ashir. Ka kiyaye farilla shine asalin dukiya. Wan nafila, su kuma nafilfili da suka zamanto na azumi ko na sallah ko na sadaka, rifuhu shine riban kasuwanci, bihi wali shine za a jira. Saboda hadisi ya zo, idan Allah ya kawo kyakkyawan aikin mutum na farilla aka sa a ma'aunin shi kyakkyawa, suka zamanto ba su iya rinjayen wani aikin shi ba, Allah zai ce, to kana da wani abu na nafila da kai? To akwai wani nafila da kai, irin sallar walaha, irin su wutiri, shafa'i, a salatu tasbihi da sauran nafilfili, kiyamar Ramadan da tahajjud da kai, to shi za a ɗauko a ƙara. Kuma a kayi azumin duk wata, in yi azumi ya kama na kowane wata, kana yin azumin kwana 3 ne, kwana 7 ne, duka gashi nan, sitti Shawwal ne da sauransu duka, to da su za a haɗa. To in ba kai ba kuma farillan da kai na Ramadan bai iya tsere da kai ba, to kaga shikenan, sai kuma abin da Allah ya yi. To sai sa ake so a yawaita nafila, akwai yawaita nafila ta kowane hanya. In aka yawaita nafila ana iya samun rama, ba a san ta ina ne za a samu a tsira ba. Saboda hikaya ta zo, wani wali ya bayan yi wa fati, a kyakkyawan aikin shi Allah ya tambaye shi, to me kai min? Ce to yayi azumi, yayi sallah, yayi kaza, yayi kaza. Allah ya ce to duk ban karɓa ba, duk waɗannan farlan Allah ya ce ban karɓa ba. Allah ya ce kana da wani? Ya ce abin da shi. Ya ce to ka taɓa ɗaukan wata ƙaya akan hanya ka cire ta, wannan a duk kyakkyawan aikin ka shi na karɓa, saboda haka da dalilin ce na gafarta maka. To sai yasa ba a raina aikin alheri, a ce a ai kaza ma ba kaza ba ne. Dole mutum idan kai dora mai kaya ya dora a kai, ko ka taimaki mutum ka miƙa mai sandan shi, a wannan ma sai ka samu gafara. Haka kuma ba a karanta sabo, ba a ce aikin sabo kaza, kai ne kaza, ai kai ai dan taba mata hannu kawai ne, kai ai ba wani a'a, ko a kai daga mun ce kaza, ba a raina sabo. Akwai saban da kana he wasu manyan saban ma mutum sai yi Allah bai magana akan su ba, amma dan kankani da kake ganin ka raina shi, Allah kuma sai ya tsaya kan shi ya ce kuma yana da magana. To saboda haka ba a raina sabo ko mun kankantar shi, haka kuma ba a raina aikin alheri ko mun kankantar shi. Wannan shine. Haddasani yaya bin abu ya Ayuba wa Qutaybatu bin Sa'id jami'an baki da an Isma'ila bin Jafar an Abi Suhaili an abi ya so gababan shi an Talhata bin Ubaidillah an Annabi sallallahu alaihi wasallam, an so ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadal hadisi, da wannan hadisi na wa hadisi Malikin, yana da misalin hadisin Malik bin Anas. To ya zo da misalin wannan hadisi. Gaira annahu, sai dai cewa shi kala ya faɗa, fa qala Rasulullah sallallahu manzo Allah faɗa, kada falaha, ya tsira, wa abihi, da baban shi, in sadaka, in ya gaskiya, au da kallal jannata, ko zai shiga aljanna, wa abihi, da baban shi, in sadaka, in ya gaskiya. Bambancin wannan hadisin da muka karanta da wannan mi isnadin nan, wannan kalmomin guda biyu, kada aflaha wa abihi in sadaka, ko kuma au da kalal jannata wa abihi in sadaka, to duk hadisin iri ɗaya ne. To amma shi mai Sahihul Muslim, saboda usulubi da iya san'anta hadisi, to ba zai kawo hadisin ba, sai dai in ya kawo isnadin sai ya ce bi mislihi na wa hadisi Malik, ba sai ya karanto maka hadisin ba. An gane ko? Wannan shine babun as-su'ali an arkanil Islami, tambayo akan rukunin musulunci. حدثنا عمرو بن محمد بن بكير الناقدي حدثنا هاشم بن القاسم أبو النضر حدثنا سليمان بن المغيرة عن ثابت عن أنس بن مالك قال يا فدا نهينا أن هنيم أن نسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم، متنبي من الله صلى الله عليه وسلم عن شيء akan wani abu. Fakana yujubna, ya ce kuma abun yana ƙayatar da mu, an yaji ar-rajulu, a ce wani mutum ya zo, min ahlil badiyati, daga cikin mutanen ƙauye, al'aqil, mai hankali, ya ce mu an hane mu mu tambaya, saboda hadisi ya aya tana cewa la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum. Saboda wannan aya sai zama to sahabbai suna jin tsoron tambayan Annabi akan wasu abubuwa. Saboda wani ya zo wurin gaban manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, ina babana? Babana ya mutu, yana ina? Annabi ce na wuta. To ka gani Allah ya ce ya ayyuhal ladzina la tasalu an ashiya in tublakum tasu'ukum, kar ku yawan tambayo akan abubuwa, idan aka bayyana muku da abun kuma zai bata muku rai. To.
To sai sahabbai suna jin tsoron tambayoyi, amma suna burin mutumin ƙauye ya zo daga ƙauye ya zo ya tambayi annabi suna ji. Suka ce musamman mai hankali. Fa yasaluhu, sai ya tambayi annabi, wa nahnu nasma'u, mu kuma muna ji. Yace to akan wannan fa ja'a rajulun, sai wani mutum ya zo min ahlil badiyati, daga cikin mutanen ƙauye. Fa qala, ya faɗa, ya Muhammadu, ya ce ya Muhammadu, atana rasuluka, manzanka fa ya zo mana, ka aiko wani manzo sako, su saƙon ya zo mana. Faza ama, ya ce shi wannan manzon naka da ka aiko yariya lana a gare mu annaka taz'amu anna Allah arsalaka, ya ce kana riya cewa wai Allah ne ya aiko ka. Ƙala, annabi ya faɗa ya ce sadaka, lalle wannan manzo na waye gaskiya, haka ne. Ƙala ya faɗa, fa man kalaka sama, su shi mutumin kawai sai ya tambaya annabi ya ce waye ne ya halicci sama? Ƙala, annabi ya faɗa ya ce Allahu, Allah ne ya halicci sama. Ƙala ya faɗa, fa man kalaka al-arla, to waye ne kuma ya halicci ƙasa? Ƙala, manzo Allah ya faɗa ya ce Allahu, Allah ne ya halicci ƙasa. Ƙala ya faɗa, shi wannan sahabi ya ce fa man nasaba hadhihi aljibala, to waye ya kafa wannan duwatsu? Waje fiha ma ja'ala, Allah ya sanya kuma abin da ya sanya cikin duwatsun. Ƙala, shugaba Muhammad ya faɗa ya ce Allahu, Allah ne. Ƙala, shi wannan sahabi sai ya ce fa billazi khalaqa sama, ya ce na rantse da wanda ya halicci sama, wa khalaqal arla, ya halicci kasa, wani saba hadhihi jibala, ya kafa waɗannan duwatsu. Allahu arsalaka, Allah ne aiko ka? Ƙala, shugaba Muhammad ya faɗa ya ce na'am, haka ne ƙwarai, Allah ne ya aiko ni. Ƙala ya ce waza ama rasuluka, ya ce manzan kafa da ka aiko yana riya anna alaina kamsu salawatin, cewa mu a gare mu akwai sallola guda biyar, fi yaumina, a ranar mu, wa lailatina, da daren mu. Ƙala, shugaba Muhammad ya faɗa ce sadaka, lalle gaskiya haka ne. Ƙala ya ce billazi arsalaka, na rantse da wanda ya aiko ka, Allah wa amarka bi haza, shin Allah ne ya aiko ka ya umarce ka da wannan? Ƙala, shugaba Muhammad ya faɗa ya ce na'am. Ƙala ya faɗa ya ce waza amara rasulika, kuma sannan manzan ka yariya anna alaina zakatan, yana a gare mu mai zaka, fi amwalina, a dukiyarmu. Ƙala, shugaba Muhammad ya ce sadaka ya gaskiya. Ƙala ya faɗa, fa billazi arsalaka, ya ce na rantse da wanda ya aiko ka, Allahu amarka bi hadha, Allah ne umarce ka da wannan? Ƙala, shugaba Muhammad ya faɗa ya ce na'am, ƙwarai haka ne. Ƙala, shi wannan ya ƙara tambaya annabi, waza amara rasuluka, manzan ka yariya anna alaina so mu shahar ramadana, yana a gare mu mai azumin wata ramadana, fi sanatina, a shekaran mu. Ƙala, annabi ya faɗa ce sadaka yi gaskiya. Ƙala ya faɗa, billazi arsalaka, na rantse da wanda ya aiko ka, Allahu amarka, Allah ne ya umarce ka bi haza, da wannan? Ƙala ya faɗa na'am, ya ce na'am. Ƙala ya faɗa waza amara rasuluka, manzan ka yariya anna alaina hajjul baiti, yana a gare mu mazarci ɗakin Ka'aba, man istada ilayhi sabila, wanda ya sami iko a tafarki. Ƙala, annabi ya ce sadaka yayi gaskiya. Ƙala ya faɗa summa walla, daga nan fa shi wannan mutumin ƙauye da ya zo sai ba da baya. Ƙala ya faɗa wallazi ba saka bilaki, na rantse da wanda ya aiko ka gaskiya, la azidu alahinna, ba zan ƙara akan waɗannan ababuwa ba, wala anqusu minhunna, kuma ba zan tauye akan su ba. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata gare shi ya faɗa, la in sadaka, ya ce wallahi wannan bawa ɗan hayye gaskiya akan maganar da ya faɗa, ce la yadkhulul aljannata, zai shiga aljanna. حدثني عبد الله بن هاشم العبدي حدثنا بهز حدثنا سليمان بن المغيرة عن ثابت قال يا فدا قال أنس، أنس يا فدا كنا منذ نهينا أن هنيهم في القرآن شين القرآن أن نسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم، mu tambayi manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata gare shi an shan akan wani abu, wasaqal hadisi misali, sai ya koro hadisi da misalin wannan hadisin. Kaga ba zai maimaita ba, shi Muslim kenan baya maimaita hadisi, ba kaman Bukhari ba ne. Sai wurin Buhari yana maimaita hadisi. Sai yasa tashajara qaumin fi Bukhari wa Muslim, mutane sun yi jayayya tsakanin Sahihul Bukhari da Muslim, wai wanne ne yafi, wanne ne yafi? To malamai dai sun tafi mafi yawa cewa shi Sahihul Bukhari ya a wurin inganci, to Sahihul Bukhari ya fi Muslim, amma wurin iya sarrafa hadisi da san'anta hadisi da usulubin hadisi, to Sahihul Muslim kuma ya tsere mu Buhari anan. Amma wurin inganci shi Sahihul Buhari yana gaba da hadisi, saboda duka hadisin da zai shigo a cikin Buhari zaka ji yana zuwa da siga ne na ƙala ƙala, kamar yadda malaman matsalar hadisi ke faɗi. Fa'ati bi tamrilin kayrwi wujzumi bi na qasim bi na fa'ati bi tamrilin kayrwi wujzumi Ila kalima sa haka kala falami fati bi tamrilin kayarwe wajuzumi bi naqali ma sa haka kala falami fati bi tamrilin, ka zo da hadisi mara lafiya, hadisin da yake bai da lafiya kayarwi. In ka ji hadisi ya zo da warwiya warwiya, to wannan hadisi baya da lafiya. Amma kayarwi, amma idan ka ji hadisi ya zo da siga na ƙala, amba'ana, haddasana, to hadisi ne ingantacce. To sai yasa shi sai Muslim mun karo mafi Bukhari, dukkan mafi yawan hadisin Buhari ya zo da ƙala ne, ƙala, ƙala kaza, ƙala Abul Yamani, ƙala kaza. Saboda haka malamai sun tafi akan cewa wurin inganci da sai yancin hadisi, to Buhari ya ƙere Muslim. Amma wurin iya sarrafa hadisi da san'anta shi da usulubinsa, to shi kuma saboda Muslim ya tsere Buhari. Wannan kenan, Allah ya sa mu dace. Saboda haka za mu tashi gaba akan babun bayanin imani allazi yadkhulu bihil jannatu wa anna mimman tamassaka bima amara bihi dakhala aljanna. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa man ittaba'ahu ila yawmiddin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.